Ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi tarayya ma Allah, Allah ya ce Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna. Ba wai ba da a sa shi a aljanna ba ne, haramun ne. Allah ya haramta ma kansa ya sa wadda ya mai tarayya a cikin aljanna matuƙar ya mutu a kai. Jama'a mun fahimta? Wannan ita ce matsalar, kuma ita ce babban ƙalubale. Abinda Allah ke so, ya kalli bayinsa, ya ga bayin sun yadda shi ne Allah. To ta yaya za ka tabbatar ma Allah shi ne Allah, ya ga shi kaɗai kake kaɗaitawa da bauta? Wannan position na allantaka na bauta nashi ne shi kaɗansa, ya ƙi yadda su haɗu da wani. Nashi ne shi kaɗansa. Idan ka kiyaye wannan hakkin, to insha Allahu duk abin da ka lakato zai iya rangwanta maka. Amma in ka taɓa wannan hakkin, wallahi ba rangwame tsakaninka da Allah. Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya yi shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wannan shirkan fa shine Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la in asharakta, inda za ka yi shirka, to kai ka duba matsayin manzon Allah. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. Wato a nuna maka idan akwai wadda zai yi a ragar mishi, to manzon Allah ne. Ai wannan al'ada ne har na mutane. Idan mutum zai maka magiya ko togaciya, sai ya toge da abin da ya fi tsada a gunsa. Haka ne ko? Sai mutum ya ce ko ubana ne. Haka ne ko? Sai ya faɗi wata magana saboda ya nuna maka ubansan shi ya fi daraja a gunsa. To da Allah ya ce ko manzon Allah ne ya yi, ai ya nuna ma manzon Allah shine kankat a cikin bayi. Jama'a mun fahimta? To idan har akwai wani wadda in yayi shirka za a rangwanta ma shirkarsa, manzon Allah ne, tare da Allah ya san manzon Allah ba zai yi ba. Amma kai mai sauraro a gaya maka, tunda shi ne mafi daraja a wajen Allah, to Allah ya ce ko shi yayi ba zai bari ba, to ina kai farar hula? Ka duba dukkan manzannin da Allah ya jero, Suratul An'am ne ko Suratul Ma'ida ne, Allah sai ya ce walau ashraku. Allah ya ce duka inda za su yi shirka ma Allah, manzanni ne na Allah. Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da duk abin da suke yi, Allah ya ce da ya ɓaci. Wato ka duba girman matsalar, to ya da a zo a ce wannan maganan a kau da kai akanta. Yana da kyau ka kalli yadda Allah ya yi magana akan mai tarayya. Shi ne kaɗai, shi ne kaɗai. Man sagiru, Allah ya ce ko babanka da mamanka ne kar ka bi su. Wato ka duba matsayin uba da uwa a musulunci. Idan Allah ya yi magana akan hakkinsa, yana biyo da magana na biyu sai ya ce ka kula da babanka da mamanka. Idan ya ce kar a mun shirka, sai ya ce kar a saba wa uwa da uba. In ya ce a kaɗaita ni da bauta, sai ya ce a bi uwa da uba. Amma ya ce a kan uwa da uba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan hakkin iyaye da kyautata musu, amma sai ya toge ya ce wa in jahadaka ala an tushirika bi Allah ya ce idan suka nemi su tursasa maka akan kai tarayya da ni, kai shirka, ma laysa laka bihi ilmun, kuma babu dalili akan hakan, fala tuti'huma. Babanka da mamanka ne Allah ce kar ka bi su. Malam, ka dubi yadda Alkur'ani da sunna suka ɗauki matsayin iyaye. Wani ya zo zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Annabi ya ce mishi, babanka da mamanka suna nan? Ya ce e. Ya ce yaya ka bar su? Ya ce a damuwa. Ya ce bar yaƙin, je ka kula da su. Ka duba matsayin iyaye, amma da aka zo kan maganan shirka, Allah ya ce kar ka bi su. A wani ku ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, in suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni abin da baka da ilimi akai, fala tuti'huma, Allah ya ce kar ka bi su. Wato ka duba duk wani darajar mai daraja, idan aka zo maganan shirka Allah sai ce kai tawaye. Me yasa? Saboda bigire ne, bigire ne da Allah bayi rangwame a kansa ga wadda ya mutu yana yi. Shine ya tambayi Mu'az, ya ce a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce haqqullahi alal ibad an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su kadaita Allah da bauta, kar su yi tarayya ma Allah da komai a hakkokin Allah. Wannan shine lamba ɗaya da Allah ya ɗora wa bawa. Ashe kenan kowane musulmi, wato ɓangare na hakkokin Allah, kaɗaita Allah da bauta shi ya kamata a ce ya fi muhimmanci a gunsa. Kuma ka dubi duk manzannin Allah, duk wadda Allah ya aiko, yakan ce mishi maganan farko maganan a kaɗaita ne da bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu tagut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasul, mun aika cikin kowace al'umma. Kamar wani ne ya ce Allah in ka aikan me wani aike kake aike da shi? Sai ya ce ani ibudullah, ku kadaita Allah da bauta, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Wato wannan ɓangaren Allah baya sassauci akai. Saboda haka duk wani musulmi abu na farko da ya kamata ya sani ya fahimta shine hakkin ubangijinsa. Hakkin ubangijinsa shine tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kadaita shi a cikin uluhiyarsa, kadaita shi cikin rububiyarsa, kadaita shi cikin al'asma'u was sifat. To sai ya ce wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya ma Allah kishiyoyi. Kaji abin da ya bata duk tafiyar tasu. Lidillu an sabilihi, don su batar daga hanyarsa. Ƙul, Allah ya ce tamatta'u, ku ji daɗinku, ku samu abin da kuke so ku samu, fa inna masirakum ila nar, amma makoman ku wuta. Yawwa, kaga rayuwa ba ta yi ba. Duk rigimar da kaji ana yi a Najeriya na ran da ka shiga kabari da ka gane rigimar Najeriya wasa ne.